Musa Mai Sana'a ya mayar da zazzafan martani ga Sadiq Sani Sadiq, jarumin Kannywood da ya tuba ga Allah, tare da kira ga 'yan Arewa da kada su zaɓi gwamnatin Tinubu wacce take azzaluma.
Kai Gambo, Taniko, kiwon kare, ka ce ai kanka, ka daina taɓa abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi ai, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, sha sha sha. Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe. To ka kiyayi kanka, ka kalle ni da kyau, ka sani shekara 25 wallahi muna industry, tun ana fim kyauta, tun ana cewa Aminu Huwait a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani, duk girmansa, ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum acting kyauta muke yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai duk wanda zai zo ya wannan tafiyar. To kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kai ka san da na san ka, kuma ka san me kake a industry, ni na sani ko. To wallahi ka kiyayi kanka, ka ja bakin ka kai shiru, kuma ka kiyayi haduwan mu da kai. Na rantse da Allah, barawar kama daga Jos din ai mun san komai. Ka kiyayi kanka, mu muna Tinubu, kuma mu yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyayi kanka, ka san da na san ka. In kuma kere yana yawo, zabo yana yawo. Dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗu. Siyasa ra'ayi ce kawai, kai ra'ayinka, ni ra'ayinmu. Ba sai ka zo kana blackmailing ba, kana wani ka ai Tinubu ko ka ayi shi. Ka fi sanin Allah karatun bebe. Muna yin Tinubu. Ban taɓa fitowa ƙarar na ce ina yin Tinubu ba sai yanzu. To muna yin Tinubu, ra'ayina ne, kai ra'ayinka ne ra'ayinmu. Aikin banza, aikin wofi, sha sha sha.
Sai dai kuma a cikin wata hira da aka yi da Sadiq Sani Sadiq, ya bayyana cewa ba zai janye waɗannan kalamai nasa ba.
Wannan gwamnatin ta Tinubu, wannan gwamnatin ta Tinubu, wallahi ba na ƙaunanta, kuma na yi nadaman tallata ta da na yi a baya.
Kamar kana daga cikin jarumai masu maso gaba da gaba gaba cikin jarumai masu masoya, kuma yaƙinan kana da masoya daga cikin 'yan jam'iyyar APC ɗin nan da kake ta sukan salon mulkinta. Ba ka tsoron su masoyanka da suke wannan jam'iyya ta APC su daina kallon fina-finanka ko kuma su daina nuna goyon bayan su gare ka?
Wallahi azim ba zan iya ja baki na in yi shiru waɗannan abubuwan suna faruwa ba tare da na fito na kyamaci abun ba. Duk ɗan arewa na gari, wallahi ban damu ba ka daina kallon fim ɗina dan dai na faɗi magana akan arewa, na ce ana zaluntar arewa a wannan mulkin.
Kwanakin baya, Alai Sadiq, an ga hotunan ku tare da tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa. Baka gani ne za su ga kamar shi ya ɗauki nauyin ku don ku soki ita kanta wannan gwamnati ɗin, tunda shi yana jam'iyyar adawa?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan akwai wanda ya saka ni in to azumin da na yi, kada Allah ya sa ya kada Allah ya sa in wayi gari babu mahalukin da ya sa ni, ni na saka kaina. Wallahi azim idan muka ja baki muka yi shiru, ba mu tunzura mun nuna fushin mu ba, wallahi azim zai zo kanmu a cikin ƙwaryan birnin da kake zaune, masifar ta iske ka. Salamu alaikum jama'a masu sauraro, sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jarumai a Kannywood.
Ka saki wani bidiyo da ya jawo cece kuce a kafafen yanar gizo da na sada zumunta, har kana roƙon gafaran al'umma game da zaɓen shugaba Tinubu da kuka yi a karon farko. Kamar me ya zaburar da kai har ka yi wannan bidiyo din haka?
To, abin da ya zaburar da ni, yanayin yadda abubuwan suke tafiya, yanayin yadda aka saka Najeriya a wani irin hali da bata taɓa tsintan kanta a ciki ba. Ba ma Najeriya ake magana ba, a'a, maganan arewa ake yi, maganan abubuwan da suke faruwa a arewa. To abin da ya tunzura ni kenan. Wannan abin da ya tunzura ni abu ne da ya kamata a ce ya tunzura ka, abu ne da ya kamata a ce ya tunzura duk wani mai sauraron mu a yanzu, in dai kai dan arewa ne kuma kana kishin arewa. Ba sai kana daga cikin garuruwan da waɗannan masifin suke faruwa za ka ji takaicin abin ba. Saboda idan kai baka ji abin ya tunzura maka zuciya ba, kai da kake zaune a tsakiyar ƙwaryar Kano, ko kuma a'a, kai da kake zaune a tsakiyar ƙwaryar Kaduna, ko kuma a'a, kai da kake zaune a cikin ƙwaryar tsakiyar birnin Katsina ko Sokoto ko Zamfara ko Kebbi.
To yanzu
Abubuwan da suke faruwa a ƙauyukanmu Na arewacin Najeriya, wallahi azim idan muka ja baki muka yi shiru, ba mu tunzura mun nuna fushinmu ba, wallahi azim zai zo.